Idan mutanen da suke rike da iPhone sun kasa yi muku bayani, to ni zan zo in volunteer in ari baki su yi muku bayani. Zan gaya muku a sauƙaƙe dalilin da yasa duk wanda yake rike iPhone yake rike iPhone kuma baya so ya rike Samsung. Dalilin da mai sauki ne a takaice, shine abun da ake kiran shi da suna compromise. Me nake nufi a nan gurin? Abin da nake nufi yanzu shine, misali zaka iya sayan S23, S24 ko S25 normal ko kuma plus version nasu. Amma ka san ko daga nesa ka san me za a mai kallo? Za a mai kallon misali kana rike A35 ne ko A55 ko A56 ko A54 da dai sauransu. Kamar yanzu idan kuka duba budget phone na Apple, za ku ga sun yi shi kyamara kwalli ɗaya ne. Misali za ku ga iPhone SE nasu ko iPhone 16e nasu ko iPhone Air nasu da dai sauransu. Za ku kalli sun yi irin wancan waya ga kyamara kwalli ɗaya ne. Saboda idan kana rike ba budget phone ba, idan kana rike flagship phone, ma'ana idan kana rike wayan Odogwu ɗin, idan kana rike wayan da ka siya da kuɗi ɗin, idan kana rike waya mai tsada ɗin, asali daga an gani da nesa. Amma na Samsung ba haka bane. Shi za ga duk wanda yake rike da Samsung to ya riga ya sawa kanshi cewa bai damu mutane sun cewa wayan da yake rike da shi mai tsada ne ko kuma mai arha ba. Saboda idan ba dai daga S21 zuwa kasa kake rike da su ba, ko kuma ka rike Galaxy Ultra 4 ba, wallahi za a ɗauka A series kake rike da shi. Sai ka je ka siya wayan miliyan 1, 1,800,000, sai a zo ana mai kallon kamar ka siya wayan 350,000 ne. Amma shi ne iPhone duk lokacin da ya cire ido uku, an san cewa fa kowane ido uku dai mai tsada ne. Amma kuma ga wani abu guda ɗaya. Hakan ne yasa kuma ba a customizing na Samsung. Tunda akwai mai arha shi zaka iya zuwa ka siya. Amma a iPhone kuma ake iya customizing na iPhone. Sai ga mutum yana rike da waya zaka ɗauka asalin 17 ne, ashe XR ne. Duka dai kamfanonin guda biyu kowanne yana da matsalolin shi. Ɗaya ya yi body duka iri ɗaya, za a iya cirewa daga ɗaya a sa ɗaya, a dinga customizing, ana upgrading. A bangaren Samsung kuma sai ga mutum ya siya waya mai tsada sai a mai ganin mai arha, ko kuma ya siya mai arha a mai ganin mai tsadan ne. Abu na biyu da Samsung users suke fama da shi shine third party application, ko kuma in ce pre-install app. Dukan su biyu Samsung suna fama da shi. Yanzu a wayan Samsung za ku kalli akwai Google Photos wanda aikin shi gallery ne kawai. Sai ga kuma akwai Samsung Gallery. Kuma duka abu guda ɗaya ne. Kaga ya samu application guda biyu wanda suke yin abu guda ɗaya. Za ga email ya zo da shi guda biyu, browser zai zo da shi guda biyu, akwai Samsung Internet, akwai kuma Google Chrome. A takaice dai operating system na Samsung kamfanoni guda biyu ne suka gyara. Kamfanin Google wanda su suke da Android da kuma kamfanin Samsung wanda su suke da One UI. Haka ne yasa zaka iya ganin application guda biyu wanda kuma duk abu ɗaya ake iya yi da su, za a yi guda biyu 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 a wayan. Kafin ka ankara kana da application da yawa. Kuma wayannan application zaka iya disable ko kai force stopping nasu, amma kuma ba za ka yi uninstall nasu ba. Wanda kuma hakan yana cin space na RAM ɗin sosai, sannan kuma yana rage performance na waya. Duk wani application ɗin da is not compatible da operating system ɗin, ko kuma ba developers na wancan application ɗin su suka yi developing na wannan software bane, za ga optimization yana wahala. Hakan ne zai sa za ka iya ganin wayanka yana saurin yin zafi, ko kuma yazo yana rirriƙewa, ko kuma RAM nata yana cika ba tare da dalili ba ko wani abu. Wannan dalilin ne yasa nake son kamfanin Huawei sosai, saboda su suke yin hardware su, suke yin software su, suke yin komai a takaice. Kuma da Samsung za su bar Android, ina ɗaya daga cikin mutanen da su yi farin ciki sosai. Masu rike da iPhone, ku faɗa min idan gaskiya nake faɗa a comment section. Bar wasa.